Day 7 a ƙofar fadar Mai Martaba Shehun Borno. Don haka ku zo mu je mu ga yadda za ta kasance. Let's go!
Misalin ƙarfe 12 na dare mun zo wucewa, sai muka ga wayannan bayan Allah akan titi suna kwakwanci. Mafi yawancin su ba su da net, ba su da tabarmi, zannuwan suka shimfiɗa suka kwanta. Sai muka ji damun already mun siyi kayan, muka ɗebo a mota, gashi nan kamar yadda kuke gani. Muka kwasa adadin da muka tunanin zai ishe, sai muka to muka fara basu. Abin da muka fara yi shine muka dinga tunanin mu fara ba masu 'ya'ya haka tukunna, sannan sai mu koma kan sauran mutane wanda suke su su kaɗai ne ko kuma iya su su biyu ne, ba su da yara da sauran. Ku duba dan Allah yadda wannan baiwar take ta kaɗe ta sauro, take ta karkaɗe mata sauro. To ba net, ba ma abin zama, dukansu akan zannuwan su fa suka zauna. Kai kafa kai tunanin cewa wai iya wayannan mutanen ne fa akan titi fa. Titi titi za ka gani suna kwanciya, ya koma nan ne tamkar gidajensu. Kuma har labari na samu cewa makarantun da suka shiga suka ci kwana a cikin ajujuwa duka ana ta korarsu, an ce za a koma makaranta, kuma ba su inda za su zauna ba. Kun ga kenan yawan su zai ƙaru akan titina kenan. Ni can na gano wani estate a rufe, babu kowa a ciki. Abin ya ban mamaki, a rufe, ga mutane akan titi amma a rufe. Ka duba ka gani, muna ba su tabarmi fa, yadda suke shimfiɗawa fa suke koma kai suna kwanciya. Ka duba fa ka gani dan Allah da Annabi. To bayan na gunmu sun ƙara, muka koma muka ƙara ɗebowa muka dawo. Dan Allah ku yi tunanin da kwakwalan ku ku gani, wai nan fa mutane ne ɗan adam fa, wai akan titi, ga gurin ga datti ga kwata, kuma ko wallahi ko bacci ba sa iya yi, a zaune suke. Duk a zaune muka same su fa, ba sa bacci. Ga zani fa nan fa suka shimfiɗa suka zauna. To ina ma mutum zai yi bacci a nan gun? Ba sai sauro ya cinye naman mutum ɗanye ba. Kai, Allah ka samu dace.